Assalamu alaikum warahmatullah. Kamar yadda kuka gani tun a caption na wannan bidiyo, yau na kawo mana wani muhimmin application ne wanda za a ga duba da yadda muke amfani da social media kamar Facebook, Instagram, Twitter, kuma akwai buƙatar mu sa password a wannan social media ɗin. To bayan mutum ya buɗe, za ka ga bayan ‘yan wani lokaci kaɗan bayan ya saita wannan password ɗin, sai ya zo ya manta password ɗin, kuma yana buƙatar login ɗin shi a wani device, akwai buƙatar wannan password ɗin. Ka zo kai ta forget password. To yanzu cikin sauƙi insha Allahu akwai wani application wanda za ka yi amfani da shi, in Allah ya yarda ba ta yanda za a yi ka manta wannan password ɗin naka. Domin ganin yadda za ka yi amfani da wannan application, sai ka biyo mu a wannan bidiyo. Kafin nan ɗan uwa, ina mai ƙara tunatar da kai da Allah, idan ka manta ba ka danna mana alamar subscribe ba, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all, ta yanda za ka samu sanarwa daga zarar mun ɗora sabon bidiyo, sai ka zo ka kalla. Mun gode. Kamar kullum za ka fara zuwa Play Store na wayarka. In ka shiga Play Store, sai ka yi downloading na wannan application mai suna Password Saver, ko kuma ka duba description na wannan bidiyo, na ajiye muku link ɗin shi a nan. Ka gan su da yawa, amma wannan na ukun da shi za mu yi amfani da shi. Sai ka shiga. Bayan ka shigo ka gama installing ɗin shi ya zama ready, sai ka yi open. In ka buɗe shi da farko, zai buƙaci cewar ka saita password ɗinka wanda kai kaɗai ne ka san shi, lambobi guda huɗu. Misali sai ka sa, zai buƙaci ka ƙara maimaitawa. Bayan ka gama ka saita password ɗinka, sai ka je inda za ka yi adding na wannan password ɗin naka, sai ka shiga. Da farko za ka iya kama fara canza icon ɗin domin ka fi saurin ganewa. Misali in Facebook ne, ka ga icons nan da yawa, in WhatsApp ne ko ma dai mene ne. Ga Facebook misali, sai ka zaɓa Facebook, ka ga nan ɗin ya canza. Sai ka zo website ɗin nan, ko ka sa email ɗinka ko ka sa sunan waya abun nan ɗin. Misali yanzu bari mu sa Facebook, sai ka zo nan ka sa email ɗin da yake akan account ɗin, ko ma dai babu, za ka iya sa kowane email ne, sai ka sa. Idan ka sa, sai ka sa password ɗin da yake kan wannan abun nan ɗin, password ɗin da yake kan wannan Facebook ɗin naka. Misali yanzu bayan ka gama saita wannan note, ba ma dole ne sai ka sa ba, in ka ga dama ka iya sa. Bayan ka sa haka ka gama saita shi, sai kai save. Ka gan shi misali a nan yanzu ya hauro. Bayan ka sa ɗaya ma za ka iya ƙara wani ta hanyar amfani da wannan alamar. Kowanne sai ka canza mai icon ɗin domin ka fi saurin ganewa kana shigowa. Ka ga nan misali yanzu na Facebook ne, ka riga ka saita shi. To misali yanzu ko da a ce ko bayan wane lokaci ne, in kana son ganin Facebook ɗinka na password bayan ka manta, kana tashi ka koma wannan application ɗin. In ka shigo zai buƙaci ka sa wannan password ɗin da ka saita farkon amfani da shi. Sai ka sa haka misali. Ka ga shi kenan ya buɗe ma. In ka zo sai ka yi click a kan shi haka. Za su ce ma kai copy kawai, yanda ba ma sai ka yi wahala wai kana karantawa ba. Kana yin copy haka, sai su ce me kake son kai copy. Duk abin da kake son copy sai ka taɓa shi, email ɗin ne ko password ɗin ne, sai ka taɓa password ɗin. Ka ga shi kenan yanzu ka yi copy shi, ko a ina ne, ko a Facebook ne, kana zuwa sai ka koma sai ka yi pasting ɗin shi a wannan gurin da suka buƙaci password ɗin. Sannan za ka iya ka ƙara daɗa wani in ka shigo, misali in kana so ka sa na Twitter ɗinka, ga alamar Twitter, sai ka sa website kamar wancan ko email. Bari mu sa email kawai. Sai ka sa password ɗin wancan Twitter ɗin, sai ka ce save. Ka ga again shi ma yanda ya sauko. Za ka iya ƙarawa ko nawa ne ma. Shi ma yanda in kana so ka yi amfani da shi, kana shigowa nan za ka ce copy, sai ka danne wanda kake so ka kwafa. Ka ga shi kenan ka kwafi password ɗin. Kana zuwa sai ka je ka yi pasting ɗin shi a gurin da aka buƙaci wannan password ɗin. Ɗan uwa, a taƙaice wannan shine yanda aka saita wannan application cikin sauƙi kuma ka yi amfani da shi. Ina fata kun ji daɗin wannan application. Kar ka manta da Allah, in baka danna mana alamar subscribe ba, ka danna mana subscribe, ka danna ƙararrawa, ka zaɓi all domin samun sabbin bidiyon mu daga zarar mun ɗora, sai ka zo ka kalla. Mun gode. Kar ka manta da Allah ka danna mana alamar like. Mun gode da kasancewa da wannan channel namu.